Zanga-zangar tunawa da ranar EndSARS ta ɓarke, 'yan sanda sun ɗauki mataki. Masu zanga-zangar sun mamaye Lekki Toll Gate da ke Legas domin tunawa da ranar da aka yi zanga-zangar EndSARS karo na huɗu. An ce sun yi taron ne domin sake nuna takaicinsu kan zaluncin 'yan sanda da kuma kashe matasan da aka yi shekaru 4 baya. To sai dai kuma zanga-zangar ta ɗauki salo bayan jami'an 'yan sanda sun harba barkonon tsohuwa tare da cafke masu gangamin. Jami'an 'yan sandan Najeriya sun kama wasu daga cikin masu zanga-zangar da suka yi dandazo a kan titin Lekki a jihar Lagos. Masu zanga-zangar sun taru ne a ranar yau Lahadi domin tunawa da zaluncin da suka ce jami'an tsaro sun yi wanda ya yi ajalin matasa a ranar 20 ga watan Oktoban shekarar 2020. EndSARS: An kashe matasa 12. Matasan da suka yi zanga-zangar nuna rashin amincewa da zaluncin 'yan sanda sun yi kira da a rusa sashen 'yan sanda na SARS, inji rahoton Daily Trust. Bisa wannan buƙata, hukumomin 'yan sanda sun rusa SARS, amma masu zanga-zangar sun bari kan tituna, musamman ma a Toll Gate ɗin da ya zamo dabdalin matasan. Gwamna Babajide Sanwo-Olu dai ya ayyana dokar ta-ɓaci, amma masu zanga-zangar sun ƙi sauka daga babbar ƙofar karɓar haraji, lamarin da ya sa aka tura sojoji. Sojoji sun buɗe wuta, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane, kamar yadda shaidu suka bayyana, amma hukumomin sojoji da gwamnatin tarayya sun musanta kisan. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce an kashe masu zanga-zangar 12 a lokacin da sojoji suka shiga tsakani. EndSARS: An kama masu zanga-zanga. A safiyar Lahadi 20 ga watan Oktoban shekarar 2024 ne dai aka cika shekaru 4 da aukuwar lamarin. Wasu masu zanga-zangar sun taru a bakin Lekki Toll Gate suna waƙe-waƙe tare da ɗaga alluna. Sai dai 'yan sanda da ke ƙasa sun yi ƙoƙarin tarwatsa su da barkonon tsohuwa da kuma harbin bindiga a saman iska, inji rahoton Punch. Ana cikin haka ne aka rahoto cewa 'yan sandan sun kama wasu daga cikin masu zanga-zangar tunawa da EndSARS.